Ga abin da yake wanda ya shari'a ta yarda da shi, sai ya yi algus ko a harkar kasu abin da a aikin ofis ya yi wani abu wanda yake ba daidai, shi ma ya san ba daidai ba ne, amma saboda wani tumuli na duniya ya aikata wannan, to shi ma ya shiga irin wannan ko baya ciki?
To wataƙila a wannan ya yi mata fassarar yara fa. Sai wannan makon dab da sallah, ina jin me muka yi fito daga magariba, yara za su karɓi alewa, na faɗi kalma. Uban ya zo da yaron, sai yaron ya wani guri, na manta abun, sai ce kaga hausarsa daban da kai, inda kai da ka fita daban, shi kuma wanda ya fahimta daban. To kusan wataƙila irin wannan ya ɗauka. Kasuwanci irin wannan, Ubangiji ko misali ya bayar cewa duk ɗan kasuwa yana kasuwanci ne don ya ci riba. To duk wanda ya zo duniya, ya zo duniya ne akan an ba shi jari, shine rayuwa, kuma so ake ya ci riba. Riban nan shine mutu da imani je shiga aljanna. To yasa Allah kwatanta da kasuwanci, ba kasuwanci wancan ake nufi ba. Kwatantawa ake da cewa duk mai kasuwanci baya son ya faɗi, so yake uwar kuɗi ta dawo kuma riba ta zo. To duk wanda yake da numfashi da lafiya so yake ya ci ribar wannan, domin dama ce guda ɗaya Allah ke bara, ba zai sake ba mutum wata ba. To sun ƙi musulunci, sun ƙi imani, sun zaɓi kafirci. To Allah ya nuna cewa to fa sun yi asarar uwar kuɗi, sun yi asarar riba, domin za su yi asarar kansu, su yi asarar iyalinsu, su yi asarar abin da suka mallaka, domin wuta za su ga baki ɗaya. Wannan shi ake nufi. Amma shi ina tsammanin da ya kawo magana kasuwanci, wataƙila sai ya ɗauki kasuwancin kuma kamar na yau da kullum, kamar yadda aka samu ɗin yara suna yi. Ce a makaranta an ce abu uwa sau da ƙafa, sai dinga binta da inda za ta shiga ban ɗaki, aka ce ya haka, sai ce a makaranta aka ce mu uwa sau da ƙafa. Shi ya ɗauka sau da ƙafa irin wannan na zahiri da ake yi, eh, na ƙafafuwa. To kaga wannan ita ce ma'anar mutum ya fahimce ta direct haka. To amma duk da haka shi nasa wannan tambayar da yi tana da fuska biyu. Idan ya yi algus ɗin a gurin aiki, ya almundahana, ya taba, ko a ƙodago da aka ɗauke shi, ko gini, ko saran ƙasa, ko kwaɓar ƙasa, ko noma a gonar wani, ko huɗa, sai ya almundahana shi ma a wannan wancan aikin gwamnati, wannan a gurin mu'amala da mutane, ko harkar kasuwanci, ya algus, ya haɗa mai kyau da mara kyau, ko ya rage wani abu, ko ya taɗi fifi, to ɗayan biyu: in ma ya yarda laifi yake, to wannan abun da sauƙi. In ya yarda laifi yake yi, kawai son zuciya ne yasa yake yi, to ya samu matsala a imaninsa, ya kuma aiwatar da abin da zai shiga uquba. Amma in yayi da zummar halak yake aikata wannan abin, ba laifi ba ne, to ya kafurta, to ya shiga cikin wannan, ya shiga cikin wannan, domin ya rayu kuma a cikin rashin imani, ya zo munafiki, bai yarda da abin da Annabi alaihi ya zo da shi ba, kuma baya son abin a ransa. To sai suratu Muhammadin sai ya ganta ta shiga alaihi salam: allazina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla amalahum wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum zalika bi anna allazina kafaru taba'ul batila wa anna allazina amanu taba'ul haqqa min rabbihim. Ka gani shine isa wannan adalla amalahum, wannan aslaha balahum. Ka gani wannan ya lalata aikin, wannan kuma ya gyara shi. Sai ya faɗi wannan: zalika bi anna allazina kafaru taba'ul batila, su kafirai ɓanna suka bi, wa anna allazina amanu taba'ul haqqa min rabbihim, mu'mine ko sun bi gaskiya daga Ubangiji, dan haka aka gyara al'amuransu. To mutum sai samu kansa a wannan. To can da ya sake magana sai ce zalika bi annahum karihu ma anzalallahu ala rasuli fa ahbada amaluhu. In zuciya ta ba ta san abin da Annabi alaihi zo da shi, cikin Allah sai rusa aikin mutum gaba ɗaya. In ya tafi a wancan, shi ma ya shiga cikin munafukai, ko da yana sallah yana kuma munafiki ne, domin ya shiga cikin inna amanna kuma inna ma nahnu mustahzi'una. Yana ba da gaskiya, yana sallah, dan kai je neman aure a hana shi, kai ya mutu a ƙi masa sallah, kai.
Ya gamu da matsaloli kawai sai yadda, amma a ayyukansa bai yadda da abin da ake ci, to ya shiga wani. Amma in ya yadda cewa wato ba daidai yake ba, to ya zame masa zunubi. Amma in ya ɗauka ba komai, to sai ya zame masa kafirci. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da